Akwai wani wanda aka kira shi Salaha. An yi fim ɗin akan mata masu shiga hijabi su je su aikata ba daidai ba a waje. To dalilin gudanar da wannan fim a lokacin akwai wa'ansu masu tsatsauran ra'ayi na addini. A lokacin suka zartar da cewa duk wanda ya fito a fim ɗin jinin shi ya halatta. To ni masu tsatsauran ra'ayin sai muka yi karo da su. Suka ce, a to dama ga baban da muke nema. To ɗaya daga cikin yaran sai ya ce jinin shi ne ya halatta. Sunana Musa Muhammad Abdullahi, an haife ni a Zaria Kofan Gayan, amma rayuwa ta gaba ɗaya a nan Kaduna. A yanzu shekaruna ina wuraren 70. To shi yanda na fara wannan harkan fim, a lokacin da nake firamare akwai wani ana kiran shi Luka Gadani. Mutumin jihar Kaduna ne kuma ɗan kudancin jihar Kaduna. Shi ne saboda irin yanda nake a firamare a lokacin, sai aka fito da wani irin fili ne na yara manyan gobe a gidan rediyo. Da aka zo ɗaukan yaran da za su je su wakilci LEA Maiduguri Road. Shi Luka Gadani ni ne ya fara sa sunana da sauran yara. To daga nan tun da muka dawo sai kuma harkan ta ɗan shige ni. Na gama firamare na je kwaleji. Tun ina aji uku a kwaleji aka fara bani a shugabancin drama. Ka san akwai 'yan aji huɗu, akwai biyar. Amma ni tun daga aji uku na fara shugabancin drama. Har ma na zama Best Actor of the Year. Na cima makaranta kofuna ba ɗaya ba ba biyu ba akan harkan fina-finai. Wanda a lokacin akwai wanda ya yi Magana Jari Ce, mawallafin Magana Jari Ce. Shi ya bani ma kyauta, ya kuma ce a riƙe sana'an nan za ta zama abinci nan gaba. Wannan bayani gaskiya ne. Harkan fina-finai daga nan Kaduna ya fara har ya tafi Kano. Su kansu a Kano ɗin wanda yake raye a yanzun suke zuwa Kaduna mai harkan fim ɗin ƙwaya ɗaya ya rage. Shi ne Ƙarƙuzu, ana kiran shi Abdullahi Kano. A da muna kiran shi Audu Kano. To da su Abdullahi Ƙarƙuzu kenan, da Kuliya Manta Sabo, da Malam Musa Buguzun, Alhaji Buguzun, da Malam Mamman. Duk wa'annan da na zayyana maka nan Kaduna suke zuwa muke shirye-shirye su kuma koma Kano. To a cikinsu shi Ƙarƙuzu shi ne ana ɗan takawa har yanzu yana nan a raye. A 1920 a lokacin ne aka fara kafa ƙungiyan wasan kwaikwayo a nan Kaduna. Akwai wanda ake kira Malam Mamman Gwamna, akwai Bala Kafi, akwai Abdullahi Yaro da sauransu. Su suka fara kafa ƙungiyan harkan fina-finai a nan garin Kaduna. A lokacin ai wasannin da aka dinga yi irin su tambari ne da wasannin ilmantarwa. Kuma gwamnati idan tana son a yaɗa wani manufa da take da shi, mu ne take kira. Misali, lokacin da aka yi koma tuƙi daga hannun hagu zuwa hannun dama, ina jin a 1972 ne ko 73 a wannan lokaci. Ai 'yan drama ne suka yi ta faɗakarwa, suka yi ta wayar da kan al'umma. Canjin kuɗi da aka yi naira da kwabo da muka dawo daga fan. Ka san fan? Kuɗi ne na Ingila a lokacin da muna amfani da fan ne da shilin. 10 shilin, 1 pound, wato fan ɗaya da wa'annan. To wa'annan kuɗaɗe, tun da mun samu 'yancin kanmu, sai muka buga namu kuɗi. To lokacin da ake buga wannan kuɗi, ai 'yan wasanni ne suka yi ta faɗakarwa. Bambanci dai a da da yanzu, da akan zauna a yi nazari, ka samu hujjoji, ka ba da labari. Daga baya-baya aka ringa ɗan kwafe na wasu. To yanzu an dawo kuma ana ƙirƙiro labarin a gabatar da shi. Kai kanka ba sai na kira wa'ansu al'amura ko wa'ansu fina-finai da suke gudana wanda marubutan ne suke zaunawa suke ƙirƙiro ya za a yi, ya za a yi. Kuma fina-finan gaskiya suna karɓuwa. Alhamdulillahi. Kuma a yanzu, da ba mu da kayan aiki. Kyamara ɗin nan a ta da, kaset ɗinta kawai yaro ɗan shekara 3 da ƙyar zai iya ɗauka. To amma yanzu zamani ga kayan aiki nan ya zo da yawa na zamani. Idan kana so ka yi fim irin na durowa ko wane ne, crane ne ake samu a da. To yanzu ko an yi kyamara ɗin nan, drone kuke kiranta ko? Wanda kawai za a tada ita ta ɗauki gari gaba ɗaya. To kaga technology ya kawo mana ci gaba sosai. Ana ci gaba a masana'antan fiye da yadda aka faro. Kuma komai ka san sai ka faro, sannan za a yi ta ci gaba har a kai inda ake. Fim wanda ban mantawa da shi guda biyu ne. Akwai wani wanda aka kira shi Salaha. Shi kuma producer koko an yi fim ɗin akan mata masu shiga hijabi su je su aikata ba daidai ba a waje. To akan haka aka gina fim ɗin. To dalilin gudanar da wannan fim, a lokacin akwai wa'ansu masu tsatsauran ra'ayi na addini. A lokacin suka zartar da cewa duk wanda ya fito a fim ɗin jinin shi ya halatta. To ni a garin Kaduna, daidai Kwanan Lami a Tudun Wadan Kaduna, Kwanan Lami Plateau, masu tsatsauran ra'ayin sai muka yi karo da su. Suka ce, "A to dama ga baban da muke nema. Jini na ya halatta." Sun zagaye ni da ƙoƙarin attacking ɗina. Tudun Wada wuri area na ne. Kafin ka ce haka matasa sun taso. Me ke faruwa? Ban san in bayyana don za a yi ɓatatta. To ɗaya daga cikin yaran sai ya ce jinin shi ne ya halatta. Kafin ya gama rufe baki kawai shi ne aka kai shi ƙasa. Ƙarshen dai magana, ni ne na je police station Gidan Gayu ne ƙoƙarin aka sako su aka sasanta wannan. To wannan ban mantawa da shi. Na biyun na ƙarshe shine akwai wani gasa da ake na duk gidajen talabijin, ana kiran shi Telefest. To mun yi wajen shekara kusan 3 gidan talabijin na Kaduna ita take zuwa na ɗaya, na ɗaya, na ɗaya. To akwai wani shiri da muka yi na 'yan siyasa ne. To a wannan shiri na 'yan siyasa, ni ina daga cikin manyan 'yan siyasa. Aka shiryo 'yan ta'adda na su ɓatar da ni a tsarin fim ɗin kenan. Aka kama ni, aka ɗaure, aka jefa a kogin Kaduna. Ana jefa ni, ana fa ɗauka ne fa. Ana jefa ni sai kada ya taso. Kuma an ɗaɗɗaura hannaye na. Marigayi Umar Hassan shine producer ɗin. Allah ya taimaka Umar ya hango kada ɗin, ya yo kaina. Ni ma na hango kada ɗin. To da rabon za a ɗan sha ruwa, hakan nan Allah ya kuɓutar da ni na fito. Wallahi babban shawaran da zan bayar kuma abin da ke damuna kullum kullum yana damuna shine haɗa kai. Haɗa kai. Matasa mu namu mun gama. Muna abin da ake kira ƙarshe. To.
Haɗa kai ne nake kira ga matasa, don Allah, don son manzon Allah, mu haɗa kanmu. Babban wani tashin hankali, za ka ga jarumi yana tashi, Allah bai ba shi nasibin ya mallaki dukiya ba. Idan ciwo ya kama shi, sai a ce wai ana cire hula a taimaka ma jarumi. Wannan abu na ƙona min rai. Me ya kawo haka? Abin da ya kawo shine ba mu da haɗin kai, ba mu da son tafiya a yanda ya kamata. In kanmu ya haɗu, muna da wata gidauniya wanda irin haka in ya faru za a iya tallafa ma mutum, duk da mun wuce wurin. Ai a yanzu muna da wanda Allah ya ba su nasibi a harkan, sunansu ya kai duk inda ake so ya kai. Mallakan abin duniya kuma gwargwadon halin rufin asiri suna da shi. To suna yi, ba wai ba su yi ba, amma dai matsalan rashin lafiya ya kama mutum ana kame kame shi ne. To Allah, matasa mu taimaka mu wuce wannan waje.